Ganin ƙeyar wani a cikin sallah ba. Me ma'anar ganin ƙeyar wani? Shine yana sahu na biyu, ba sahun farko ba. A shekara na 30, kai yanzu a kwanan 30 ka ƙeyar wani ko ba gani ba? Eh, kwana 30 ƙeya na ka gani? Wani dattijo yake cewa a shekara 50, ya ce yana iya tunawa sau biyu ne ya rasa wani abu a cikin sallah a shekara 50. Wani ya a cikin shekara 40 sau biyu ne taɓa sallah shi kaɗai, ya samu kansa inda zai sallah shi kaɗai ba cikin jam'i ba, ya ce a shekara 40 sau biyu ne. Saboda haka jama'a, an za mu dage mu yi sallah, mu dage mu yi sallah. Saboda haka wannan yana daga cikin wasa da sallah, wasa da lokacin sallah, wasa da lokacin sallah. Idan mutum ya bar lokacin sallah har ya wuce, ya canja mata tsarin ta gaba ɗaya, sallar rana ce kai ta dare, ko ta dare ce kai ta rana, malamai suna daga wasu suna ganin in yayi ta ma ba za a karɓa ba. Da fatawan Imam Malik ya ce ya yi ta, ko da Allah ba zai karɓa ba, ya yi ta zai samu ɗan nutsuwan cewa ya yi ta, ɗan samu nutsuwar cewa ya yi ta. Amma ka bar sallah lokacin da ya wuce, to me za ka gaya ma Allah? Kun ko a shari'a ba a haɗa sallan dare da rana yi. In kana matafi an baka dama ka haɗa azhar da la'asar, ko an baka dama ka haɗa magariba da isha'i, amma ba baka daman ka haɗa la'asar da magariba ba. Idan kana cikin abun hawa, ko da mota ce daga nan ka je Onitsha, ka shiga luxurious bus ɗin nan, ba ta tsaya ba tsakanin magariba da la'asar, to lallai sai dai ka yi la'asar ɗinka a cikin mota kafin a shiga magariba. Lallai sai ka yi isha'i ɗinka a cikin mota kafin a shiga asuba, saboda ba a yadda a ɗauki sallar rana a kai ta dare ba. An yadda haɗa azhar da la'asar, magariba da isha. Saboda haka yan mu kiyaye sallah, wajibi ne a yi ta kan lokacinta. Abu na huɗu na ƙarshe su ne masu gaggawa a cikin sallah. Wannan kuma sai illa masha Allahu. Masu nutsuwa su yi sallah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce: "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Ku yi sallah kamar yadda kuka ga nake yin sallah. Ku yi sallah kamar yadda aka koyar cewa annabi ga yadda ya yi sallah. Muna da littattafai, muna da sifatu salatin nabi, amma a tsaya a karanta a ji dukkan hadisan da suka shafi sallah manzo Allah sama an kawo su. Malam Nasiruddin Albani ya kawo su, amma a tsaya a karanta, a koyi sallah, a yi ta practical yadda manzo Allah ya yi sallah sama, to shine yake gagara, shine yake gagara. Saboda haka ga littafin sallah a gefe, ga kuma yadda ake sallah a gefe. Kalla ma za ka samu mutumin da yake kwaikwayon sallah ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A zamanin Umar dan Abdulaziz, shugaban da muke baku labarin wancan sati, cewa saboda tsayar da zakka da ake fitar da zakka a zamanin mulkinsa, sai da aka wayi gari mai karɓan zakka ne ma ake cikiya, wa zai zo karɓi zakka, don an fitar an rasa mai karɓa. Saboda tsabar adalci da yake, saboda tsabar albarka da Allah ya sa a wannan zamanin. Wata rana Anas bin Malik yana nan a raye, mun kun sai ya tsawon rai sosai, ya yi sallah a bayan shi, ya ce: "Haba, tun daga kan manzon Allah sa sama Da sahabban shi, ban yi sallah a bayan mutum na ga wanda ya sallah irin ta Annabi sallallahu alaihi, sai wannan matashin. Ya nuna wannan sarki, ya ce sai wannan matashin. Ya ce yadda kuka ga yayin nan haka Annabi yake yi. In yi tashin tasbihi na ruku'i yana yin bakwai takwas, kuma duk wata gaba sallar manzo Allah daidai wa daidai ke bada ita. Kai kana yin haka? Yanda ya daɗe a sujuda haka zai daɗe ya taso, haka zai daɗe tsakanin sujada da sujada, haka yake yi. Wannan ita ce sallar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma abin takaici, sai ka samu mutum malami ne, babban malami wanda yake wa'azi, amma ya tashi sallah sai baka mamaki. In an tashi zuba karatu kam ko a Madina.